Gwamnatin jihar Sokoto ta amince da bayar da kwangilar gyaran babbar kasuwar jihar biyo bayan gobarar da ta afku a lokacin gwamnatin da ta gabata, wadda ta jawo hasarar dukiyoyi masu yawa ga 'yan kasuwar. Bayar da wannan kwangila na daga cikin ƙudurin gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu na farfaɗo da harkokin kasuwanci da kuma rage raɗaɗin da 'yan kasuwar suka shiga sakamakon wannan ibtila'i. A cewar gwamnatin jiha, aikin gyaran babbar kasuwar zai haɗa da sake gina shaguna da rumfunan 'yan kasuwa waɗanda ibtila'in gobara ya laƙume a wancan lokaci, inganta tsarin lantarki da kuma gyaran hanyoyin shige da fice na al'umma. Gwamnatin jihar Sokoto ta jaddada cewa za a gudanar da aikin cikin gaskiya da bin ƙa'idodi, tare da tabbatar da ingancinsa da kuma kammala shi cikin lokaci domin baiwa 'yan kasuwa damar komawa harkokin kasuwancinsu. Haka kuma an yi kira ga 'yan kasuwa da su baiwa hukumomin da ke kula da wannan aikin haɗin kai domin a samu nasarar aiwatar da shi. A cewar Alhaji Bello Bulaki, wannan mataki na nuni da jajircewa gwamnatin jihar Sokoto wajen kare rayuwar al'umma, bunƙasa tattalin arziki da kuma tabbatar da ci gaban kasuwanci a faɗin jihar.
Gudunmawa kan ai mu matsayin mu na 'yan kasuwa, magana gudunmawa ai dole na mu bashe ta, saboda mu 'yan kasuwa muke, kuma duk abin zai ci gaban kasuwanci jihar Sokoto shi muke so. Kuma wannan ai gwamna ya muna abin da duk ake wa mutane, saboda duk wanda ya zan wurin sana'a ka ya lalace to ya koma inganta maka shi, ai ya taimake ka. A'a, lokacin gwamnati ta gabata aka samu wannan matsalar gobara ɗin ta wannan lokacin. An sa gyara amma ba su gyara ba. An sa gyaran, an ba da aikin na a gyara, sai zan gyaran ba gyara na ba. Don mu gare mu 'yan kasuwa da gyaran su ne da mun boni. Saboda kasuwar ma ta haita hannun 'yan kasuwa, ta ma haita hannun gwamnati, ta koma hannun wasu mutane daban. To bayan ma Allah ya sa ita mai girma gwamnan jihar Sokoto na yanzu Ahmed Aliyu, lokacin da ya shigo ofis ya binciki kasuwar, sai ya gano kasuwar ba ta ma hannun gwamnatin jiha, tana hannun wasu mutane a jingine. Kaga kuma inda sun yi aikin nan sun gama, shi ɗan kasuwa mai ɗaki cikin kasuwa ba magana yana ɗaki, sai dai shi rubuta ga waɗannan mutanen da take hannunsu suna son ɗaki, daɗa ko a bashi ko ba ka a bashi.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.